Logo. We are standing by the window. Oh no. Jalo. Kai.
Eh?
Ozuk.
Na'am.
Shin me faru kai na ga ka buga uban tagumi mi hala?
Bari kawai malo, matsalar nan ba mai karewa ba ce.
A dama ai matsala ita ba mai karewa ta ba har kullun. Allah dai hi muna magani. Mi faru faɗi min.
Hai. Wato abin da ya faru da ni jiya ba kowa ne zai faru da shi ka gan shi a raye ba.
A. To kai misa kan rayuwa faɗi min.
Bari kawai.
A ta kai tsaye ga bayaninka. Mu ta kai tsaye ga jawabinka don Allah mallan.
Budurwana ne ta kira ni zan ba ta gift na birthday. To sai na je na ciyo bashin wayar. Bayan na je gurin taron na bata, sai na dawo cikin mutane na zauna. Ina zama sai na ji MC ya ce Allah ya bada zaman lafiya. Wai ashe ɗaurin aurenta akai.
Ɗaurin aure?
Bari kawai.
To kai ba ma matsala gare ka ba. To bari in faɗa maka jiya, kaga wancan shi an Mr. President Federal Republic of matsaloli gaba ɗaya. Duk wata matsala ta Najeriya bayan tahi take. Shi wanga da haka gani mata ta ta haihu ya ta ya ciyo bashi an kaso rago da shinkafa da komi na biki an kai an ka gama kaf, jaririn nan wallahi ya mutu, kuma har yanzu shi na nan yana biyan bashin nan an kiyaye mai shi. Eh, kai har matsala gare ka, kai taka matsalar ma iskanci ta, tunda kai har ka banza ka te kai. Allah wallahi. Eh, abokina, ji da matsalar ka yaro. Abokina, abokina, my good friend, my good friend.
Zan baka wallahi.
A dama ai ka ban in shin da Allah ta gama dumamen nan. Eh, double fire.
Wannan ka bata.
Wanda da ya ka ba su a yi ko ba a gama ba. Da Allah
Dan labari mana da Allah, kai wani mana irin mara imani ne.
Kamar ya mara imani, me a rashin imani na? Eh, duk wani imani ai ko baka ji an ce ci na gaba da sallah ba? Eh, yau ko sallah zan yi in ban koshi ba ai bata amsu ba.
Kai sallah ma kake?
Sallah? Ni kaka wadi masalla?
To.
Ina jinin Dan Fodiyo.
To kana tuzuru baka da aure, ta ya sallan ka zai ansu?
To na jiya ban da aure, shi mai aure mai guntun wando shi ta ya shi ko sallah ta za ta ansuwa. Eh. Eh, in ni tuzuru sallah ta ba ta ansuwa. Kai mai guntun wando fa?
Ai matata tana zuwa Islamiyya.
Tana zuwa Islamiyya? Eh. Tana zuwa Ladan ka zai ladance.
Ladan ta zai ladance.
Okay, kai kenan kai an yahe ma ibada kenan ita ta taitai ko. Ka mutu walla.
Ni damuwa na.
Wallahi ban tahiya ni zama ma zani. Shin tsaya wai ka samu ko ka biya bashin nan da aka bin ka? Eh?
Ya wallahi.
Ka gani ka ga irin ta ko? Kai ka ji takaicin ɗakin duniya wallahi. Shin sa nika ce ma hamago wallahi. Eh? In ba kana bobawa ba, kai kamar kai a ce ana bin ka bashi zuru-zurun kuɗi har naira 120,000. Eh? Kuma ka tsaya haka. Eh?
To ya zan yi sata zan yi yanzu Ne sata ya kuce ban zuciya.
Wallahi. A'a, mi zai kai ka ga sata?
Mutane.
Mi zai kai ka ga sata?
Da na aure shi kenan sai
Kai saurara ka ja, saurara ka ja, ba kuka, saurara ka ja habako ni. Ni in ni akai ba ko sai na yi sata ba, ba sai na yi komi ba. Wallahi fiya fiya zan bi in sha. In mutum ya cika ɗan iska ibini lahira ya amsa kuɗi ne. A?
Kuma fa.
A to ka tsaya nan kana haukan banza da hi kana ɓata ma kanka lokaci kana ta shiga damuwa.
Ai ba mutuwan ba ne, matan nawa ne, wa zai kula min da ita ko za ka kula min?
Kai ko mugun kula? A? To in kana raye hala ita tana iya ma biya ma bashin da aka bin ka hala. Eh? Ba sai dai ma ta ƙara ma nauyi ba, kawo gumi, kawo magi, kawo ashana, kawo alayyahun miya. Ka yi ta ganin bone kana wahala banza tunani na baɗa sabata ka.
Wallahi ni na ga bashin ne sai biyu na yake a gindi a gindi wallahi.
Ya wallahi tallahi ni in ni akai da tunan na riɗe da shan fiya fiya na sheƙi.
Yanzu me wiwin nan ma fa yana bi na fa.
Ka gani? Ka gani? Ka gani? Har da gwiwi ka te ka sha bashi. Shi ma da ya gane ka wallahi bige ka zai dan ka san yan iska na yan wiwi.
Tun jiya.
Shawara ɗaya yanzu mu tai kana ji. Ka taho ina da naira 50 mu tai a samu maganin ɓera. Ka sha in ka shahi irin wannan wanda in kusu ya sha ya ka kamewa ko ya bushe bai ɗai. Kaga kai in ka shahi yanzu sai mu samu ruwan hanho. Mu samu ƴar gora mu sa sai a jijjige ma a jijjige ma.
Ka samu ka kora ka haɗe. Shikenan.
Mutu. Ba gwara ma in mutu ba, in na mutu ɗan shege akwai wanda ya isa zai ce biya shi
To ba sai an gane kana za a cewa ka ba biya bashi ba.
Da na sha kwana ban kuɗi na, da na sha kwana ban kuɗi na, duniya ba bari in je in mata gaisuwa sallama.
Kai taho mu tayi da Allah sallama mata.
Kai mata na ne fa.
Matarka. To ka ce in ka mutu ni ina nan tahe.
Tuzurun banza. Lallai je ka lalla.
Ka ce mata in ka mutu ni ina nan tahe. Ha. Yanzu in ba shi ba ma ni ina na taɓa ganin sakaran mutum irin wanga ni a tsaya ana bi na bashi ma kan ɓata lokaci na gaban zagayoyi. Wallahi shaƙe kai na zan yi. Eh, in ya so in mun tai can sai in gani. Dole za a yi ta. Ko da shike fa har da lahira fa ana biyan bashi ko an mutu fa. Amma babu komi shi tunda mahaukaci na ai sheƙewa zai yi. Ni da ma 'yan matan nan ta yi min wallahi. Ga ta 'yar baƙa, 'yar duma-duma. Ye. Madalla madalla.
Makira algunguma. Wato sai da kika gani za ki share ni. Kin ga na miki kama da bola ne. Zo nan, zo nan. Zo.
Yau ba na neman rigima da kai don Allah.
Rigimo. Ni ina nema da ke.
To.
Sha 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 yar gidan Shaibu mai shayi.
Ya maka rana tunda ya ɗau aure na ya baka.
Auren lalaci. Ballagazan aure. Na rasa ma ni duk yadda aka yi ke yar farar ƙafa ne mai baƙin ƙashi.
Kuma haka nan kake zaune da ni ba?
To tun da na aure ki ba fama nake da bashi ba. Bashirun bashariya.
Ni na ce ka je ka ci bashin? Ko ni na ce ka auro ni? Kaga, me ke tafe da kai shara nake yi saboda ina so in kammala aikina.
'Yan uwanki suna can suna gantali ana ta rawan ingallo a TikTok ba a sami mijin aure ba, amma na taimake ki na rufa miki asiri shine kika ce ke kika ga to je ki gidanku. Je ki gidan Shaibu mai shayi sha sha sha.
Ni da nake ta haƙuri da kai ban ce zan tafi in koma gidanmu ba. A rana ma sau ɗaya muke cin abinci sai kai za ka zo ka ce min na tafi gidanmu to bari ka ji wallahi ko saki na kai ba inda zan je ina gidan nan.
Ni ba zan ma sake ki ba ai gwara ki ta kama ki ta kama wata 9. Ni tafiya zan yi wanda ba a dawowa.
Tafiya?
Yawa na kashe kaina zan yi.
Inna lillahi wa kashe kanka.
Yawa ba gashi bashi yana tafi na a gindi a gindi wa ya ja mun. Kin je kin aure yaro mara zuciya ya zo ya mutu. Ya bar ni da bashi.
Ni na kashe shi ko kai ka kashe shi Allah ne ya karɓi abin shi.
To amma sai da na ci bashi na mai suna na yanka mai rago sannan zai tafi ban ga ya bar ni da biyan bashi.
Shi ya ce maka ka ciyo bashin? Ko ni na ce maka ka ciyo bashi?
Amma da ban yi mar ragon suna ba ai ke za ki mun tambaɗe ba ko? Yanzu kuma har kina da bakin magana somodara zoɓon laniya.
Kaga mai gida ko yana raye ko ya tafi shi zai biya maka bashin? Ba shi zai biya maka bashi ba. Ni zan biya maka bashin ban ma san ka ci ba.
Amma ai in yana raye tun da na mar hidimar rayuwar shi na yanka mai ragon suna shinkafa 'yar gwamnati fa na ciyo bashi. Idan ya girma ba sai ya taimake ni ba in ya zama ko irin yahoo boy haka, yahoo boy ko ya zama ɗan bangan siyasa yana ƙwato kuɗaɗe ko ya zama ɗan kidnapping ko ɗan sara suka.
Yaron nawa?
Ko ya mana ya rinƙa hidima da gidan mana ba su ne masu kuɗi yanzu ba.
Burin dama da ka sa a ranka kenan?
Duk mai yin sana'a na tsakanin da Allah kin taɓa ganin masu kuɗi a cikinsu masu kuɗin duniya?
Ni ko na san su bila adadin ma da yawa.
Su waye?
Kaga.
Za ki ce Dangote, Dangote abincin shi kuɗin shi bai wuce na shan shayi ba.
Asalin masu kuɗin ba a lissafa su a kuɗin duniya. Kin taɓa jin ɗan crypto ne a cikin kuɗin duniya? An sa su a lissafi, to sun fi kowa saboda su za ka ji wai ƙwara ɗaya, ƙwandala ɗaya na crypto ya kai wai kuɗin Najeriya wai miliyan 50.
To mai gida, an banda abinka, kai me ya haɗa ka da wannan ɗin crypto? Kana yi ne?
Ina gaya miki ne ai harkan gaskiya da gaskiya ba a kawo.
Kana yi ne?
Gwara kai damfara ko kai cuta. Amma kin zo kin yaro bai da zuciya, ya mutu tun ranar sunan shi. Hey, na ji wani. Wallahi zuwa zan yanke shi kaina. Tattara kayan ki ki bar gidan nan.
Wallahi ba inda zani, ko zuwa kai ka mutu ma ko a gidanka zan zauna, ƴan uwanka su za su ci gaba da ciyar da ni kuma in yi takaba a gidanka.
Ɗanki ya talauta ni da bashi, ke ki talauta yan uwana.
Shi ya fi komai sauƙi ma.
Anya Anya Shaibu bai shayewa da kuɗin cuta yake ce da gidan kuwa. Bari bari in na mutu in ji labari baki tafi gidanku ba kin yi takaba a gidanmu. Allah wallahi sai na sa 'yan sara suka sun ƙona gidanku.